Sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Aiwa, Malam Khalifa.
Kana bani labarin jinai.
Barka da dawowa. Yauwa, ina baka labari akan ainihin canjin kuɗi na.
Mm. Eh.
To sai ya zama na cewar idan na je na canjo wannan kuɗin, dan a lokacin ina ga jinai 50 yakan kai ainihin sama da kusan 2,000 ko 3,000 ko sama ma da haka kuɗin Najeriya.
Mm. Eh.
To idan na siyo na canjo wannan kuɗin, nakan zo in kai ko almajiri na gani, nakan cire 50 na bashi in wuce.
Eh, baka san ko nawa ba ne.
Kuma 100 fa na canja, amma saboda kawai dai Allah ya sa dai ba zan fahimta ɗin ba ne kawai.
Eh, a lokacin.
Eh, sai in cire 50 in ba wa. Akwai wani almajiri wanda ko da har yau, alal misali, idan na je wurin ina ganin shi.
Eh.
Ya karɓa 50 50, na ba shi 50 50, sun fi a irga. Duk lokacin da na zo sai in bashi sai in wuce.
Eh.
Wani sa'in idan na dawo sai kaga alal misali zan sayi kati na 200 wanda a lokacin ya kai kusan na dubu nawa zan ce maka, ya kai na 8,000. Zan kirawo gida kawai, in gida suka kira ni in ce wallahi dai garin masha Allah alhamdulillah waye waye. A lokacin to zaka ji ana kirana da Mahmud Dan Madara.
Eh, a lokacin ne ka yi madarar ka ai na ji.
To a wannan lokacin na samo wannan suna.
Eh.
Kawai duk lokacin da kawai na fasa kuɗi zan ce musu kawai a zo a tafi mana, me ina za a je, zan ce mu tafi a je a sha ice cream.
Eh. Baka san maƙudan kuɗi kake ci ba.
Wallahi tallahi, to sai fa da kuɗi suka ƙare.
Ka san ni ma kuma haka ta taɓa faruwa da ni farkon zuwa na ƙasan nan.
To ai kuma ka san menene, ba wanda zai zo kusan nan in dai ba mai irin rakkazawa akan al'amari ba, irin hakan ba ta faru da shi ba.
Eh. Ban san nawa ne kuɗin ƙasar ba.
Na'am.
Yaya yake, nawa ne in an canja shi, nawa ne za ka kashe a kuɗin Najeriya.
Na'am.
Ranar da na je na canja farkon da na fara canja dala aka bani canji sai na yi lissafinsa a dubu dubu.
Na'am.
Irin ɗari biyar, ɗari biyar biyar ɗinsu.
To ka kai kayi hattara ma kenan.
To sai ni kuma nake lissafinsa a dubu dubu ɗin mu na Najeriya.
Na'am.
Sai na ga kuɗaɗen da yawa.
Na'am.
To kawai sai jikina yake bani anya kuwa harkar nan ba banza zan ci ba kuwa. Na je wani restaurant.
Baka san kuma banza ce kenan za ta ci ka ba.
Kana ji, na je wani restaurant na sai abinci.
Na'am.
A cikin 'yan hamsin hamsin ɗin sai na zara 50 guda ɗaya sai na ba da.
Na'am.
Sai aka bani menu. Na dudduba abubuwa, na ɗiɗɗiba abubuwa da dama, abubuwa cikin plate.
Na'am.
A cikin 50 ɗin na ba da aka bani canji masu mugun yawa. Abin ya bani mamaki da na faki idon mutanen gun. Sai na yi haka na ce na samu waje. Na wa irin na ga banzan nan ni fa na samu gurin zama.
Eh, irin.
Ai sai ban san kuɗi na ci masu mugun yawa ba.
Na'am.
Sai daga baya na kira muke waya da wani yake ce mun, ka san nawa ka ci kuwa a nan? Ka ci kuɗi ya kai wajen 15,000 fa. Nake cewa ɗan wannan abun ina ganin ni na samu waje ina jin daɗi.
To ai dama yawancin haka za ka ga abin yana kasancewa.
Ashe, ashe.
Ni da ƙarshe fa sai da kuɗin nawa na kaɗa na kaɗa na ga babu komai. Na tattaro irin 'yan 20 dala, 'yan 10, 'yan wannan dai da suka rage.
Eh.
Na ga gaba ɗaya sun ƙare fa.
A lokacin.
Sai na kirawo gida na ce to ni fa kuɗi suka ƙare. Aka ce kai fa ka ce fa komai fa a garin nan da arha.
Eh.
Kuɗin duk da ka tafi da shi ko wata ɗaya fa ba a yi ba kuɗi sun ƙare. Kuɗin da ka tafi da shi. To ni kuma a lokacin irin akwai irin kasan irin za ga rayuwar guys haka irin ana irin kai ai idan irin zaka zo ka kashe kuɗi a cikin abokanai ba wanda zai ce maka a wane kan gyari don wani to a lokacin ne ai zaka ji ana cewa wallahi kai ka san su a nan kamar nan garin idan aka ce mutum dan madara, bi ma'ana ana kiran shi kamar ajebo a Najeriya ko ba haka ba?
Dan me wani ma sai ya zuga ka, ka je ku kashe. Eh, eh, eh.
A Najeriya ake cewa mutum irin ajebota, irin yaron daɗi ko ba haka ba?
Ajebo, ajebo ta. Eh.
Ko ɗan daɗi za a ce ne ko rarrafan carpet, menene ne wasa da madara irin dai ka dai gane dai haka irin wanda za ka gani da irin aje bodin nan ba fa aje ba ko nake magana.
Eh. Eh. Ajebo. Su kuma ana a ce ɗan madara.
Yawwa, to su a nan garin a ainihin za ka ji ana cewa Ainihin ɗan madara, ai wani ɗan madara ne, ko kuma a'a za mu je gidan 'yan madara, ko kuma a'a ai su wani ma 'yan madara ne.
Mm.
Ko irin dai ka gane ko irin luxury life, irin rayuwa mai daɗi, za a rinka ce mata irin ai ɗan madara ne wane ɗan kaza.
Eh. Mm.
To tun daga nan na samu ɗan madara, sai zama na cewar kawai nickname ɗin nawa ma ya tashi, duk da cewar ana gawa wa kowa irin ai kai ma ɗan madara kana. To amma me wanda zaka faɗa irin lokaci guda a ce kawai ɗan madara, za ka ga kawai ni ake nufi, saboda me?
Eh, kai ne. Eh.
A lokacin na yi bulanda da kuɗi, na yi tsalle na kwanta, na tashi biyu akan kuɗaɗe.
Dama amma yanzu kuma da ka san harkar da komai
To da sai ƙare. To shi yasa to ai baka san wani abu ba. Ai yanzu idan abokanai na suka gani aka ce ɗan madara in ce da kenan.
ka zama ɗan koko.
To yanzu ko ɗan choco milo ne in ce kai ni duk komai ma ku faɗa min, kai ni ɗan kunu ne ba. Duk abin da aka da ba za a faɗa mini duk da to ai yanzu ka san, to yanzu ka san ko babban bankin wannan ba zai kai ni ƙididdiga ba.
Ka zama ɗan eh, eh. Allah.
Na san ƙididdiga Allah.
Yanzu fa an ce canji, ka koma canji fa yanzu mutum nan.
A ni canji ai sai dai kai.
Ya Rabi, kana canja dala, kana canja pounds, kana canja kuɗi, har sefa ma na ji an ce da euro da waye duk kana canjawa.
A ba sai ka ce banki, ai banki ne anan. Ka san ai sunan garin sai dai banki, banki ne suke wannan harkar.
Allah.
Amma ai mu sai dai kawai dai mu ɗaga wa mutane hannu idan suka canja, mu za mu taya su cewar kashe a hankali, ko ba ka ba.
To amma harkar da riba kuwa kaina zan yi zan kashe kuma da in na ji canjin da
A'a to ai ka san menene, ai na ce maka wani abu. Harkar ai baka san wani abu ba. Harkar canji a nan garin iya banki ne kawai. Ai ma lokacin a banki muke yi.
eh.
A banki muke saboda ka san ainihin saboda da ya fi dai safe, kuma ka san ba za a yi maka wani abu ba shine ba. To don haka mu ma duka a lokacin banki za ka je ɗan wannan ɗinka, hankalinka a kwance, babu wannan babu wannan, ko ba haka ba. Ka san duk inda aka ce Hausawa suke cewa duk inda menene ne? Banza ba ta menene ne?
Inda banza arha ba ta ado.
Yawwa, arha ba ta ado.
Eh.
Duk inda za ka ji arha to fa akwai matsala. Don haka kawai shi yasa, to shi yasa ni a koda yaushe yanzu ai ina ga yanzu ko daga Kano za a kai ni Kaduna sai na ce yaya yanayin canjin kuɗin ku yake.
So ka san saboda kar ka je ka kashe ka san
Ah to ka sani ko a can ɗin kuma in zama ɗan, tunda a nan ɗan madara aka kira ni, can kuma in zama ɗan me za a kira ni to in na koma can?
can kuma ka zama ɗan
Ɗan tuwo. Tunda dai a ƙasar Hausa muke. Eh su ce mana ɗan tuwo.
tun da can madara ba.
Ka san yanzu masu sauraron mu ana nan yanzu a gaban ainihin a TV ko? Zan ce akwatin TV ana kallo, ana ɗan faman wannan wa yara, ana wasa, ana shan ruwa, ana cin nama, ana shan juice.
Eh. Eh.
Baƙi suna shiga suna fita. Na san dai yanzu alal misali kowa dai yana cikin farin ciki, ko ba haka ba?
Eh.
Na ka san yau take sallah.
Wannan shekarar fa na ji an ce rago ya yi tsada fa.
Ni kuma inda nake tunani rago yayi arha.
To ai kaga yanzu ba siya ake yi ba.
A to ai ba za ka yi la'akari da wanda ba. Ka san abin da yake faruwa ne?
Eh.
Yawancin ka san yanayi yana canjawa.
Eh.
Wani sa'in za ka ga da lokacin muna yara, wani sa'in za ka ga ko da ke wai in ce muna yara, shekara ta 1992 aka haife ni, wai nake cewa muna yara. Idan yanzu in wasu suka ji sai ka ji ce wannan ɗin lokacin Kabiru Gaya yana mulki a jihar Kano aka haife ni. Ya ga ba zan iya gaya wa masu saurari ba. A ba wai na gaya wa masu saurari ne ba dan su ji su yi dariya ba. A'a kawai na gaya muku ne shekara ta 1992 kaga bai zama cewa a gaskiya mun sha miya.
Eh.
Kaga lokacin ai da ɗan wannan, ko ba haka ba.
Allah. Amma yanzu fa rago sai ka ji an ce maka an tafi kuɗi masu mugun yawa fa.
Eh to ai shi yasa zaka ji ai yawancin wannan ɗin. To ai na fi son ka gane ko duk yanda ya zama na cewar in aka yanka a wata unguwar ya kamata ana ɗan kaiwa wata unguwar. Ni ma dai da ina nan na san da zan ɗan samu da an ɗan miƙo mini na ɗan wannan. Ka san yawancin ma'aurata ne suka fi yin harkar, suka fi yin wannan ɗin layyar, ko ba haka ba.
Yan layya eh mana.
To ka gani yanzu na san ba wanda kai ka ajiye a gida, sai dai ka je a ta miƙowa na maƙota, ko da ke na san babba ka kai za a bakka da shi, ko ba haka ba.
A ni ma ina yin layyan nan ni ma da kake gani na.
Dan maƙota in suka yi babba shekaran jiya wancan ko
A wannan shekarar ma na yanka sa.
gobe.
Na yanka sa, na yanka sa da rago.
To shikenan zan zo in karɓi me ake cewa, zan zo in karɓi ƙafa da kai da fata.
Sai dai in baka fata a yi ma ganda, amma wani kai da ƙafan nan ba ƙaramin tsarga mana take ba, ina gaya ma.
Saboda to shikenan, ai ka san to ai shikenan.
Nan waccan sallar ban taɓa manta ba, mun yanka kai da ƙafa.
Na'am.
Na ce a ban mun.
To ai
Ni kaɗai na sa aka babbake mun. Ni kaɗai na sa aka babbake mun. Aka babbake mun, aka babbake mun kai da ƙafa.
to ai ka san to ai in baka san wani abu ba, yanzu kai a babbake maka kai da ƙafa ina.
Eh. Kaɗai na cinye ta. A lokacin sai da basir ya kama ni fa nake gaya ma.
To kaga abin da ba a so kenan. Kaga da a lokacin ka bayar da shi sadaka, ina ga da ya fi maka, saboda zaka samu a wannan zaka wannan.
Yayi. Eh.
To ko kuma ka aika gidan su Atika mai dan wake take ne ko menene?
Eh. Eh.
A ba zan dai faɗa ba saboda halin tsaro, ko ba haka ba? Wal zan haɗa maka kashi.
Eh.
Ka san samari ba sa son ana ɗin nan.
Eh. Ba.
Sai dai kawai dai in dai wannan in ce maka da wannan da wannan da wannan da ka aika gidansu da kamar zai fi, ko ba haka ba?
Ya, ni kaɗai ne.
Ni ka san abin da ya sa aka fitar min da son ainihin ganda a zuciyata?
Ba ka son cin ganda.
Ai ban baka labari ba, wata rana bayan wata sallah babba kamar wannan sallar muka tafi gidan ainihin yayata.
Eh. Eh.
Wata yayata ce. Sai dama tun kafin in zo sai take cewa irin me kake so in dafa maka, irin a ɗan tambaye ni dai me nake so a dafa min, na ce to ai mun gandar mana. Ta ce mun ai akwai gandar, na ce to a dafa mana, aka dafa.
Eh. Mm.
To ka san su mata cin yaji, mu kuma maza ka san ba wani jurewa yaji muke ba.
Mm.
Wallahi nake gaya maka da na kai gandan nan, ni na yi tsammanin da tiya gas aka yi ta. Wallahi inda ka san da tiya gas aka yi ta, wai da attaruhu wai zalla. Na ce attaruhu, ni fa ina ga takalma na ma sai biyo ni da su aka yi waje. Saboda tun da na tauna ɗaya, wallahi tallahi yanda ka san me zan ce maka, yajin nan har kwakwalwarka, wallahi haka na ji wannan yajin.
Saboda yaji.
To tun daga nan ko ni duk lokacin da na ga ganda sai in rinka tuna gandar farko, ko ba haka ba? Za ka ga to ai dama aka ce idan bakin maciji ya sare ka, a idan ka ga me ake cewa, idan ka ga bakin maciji ya sare ka, idan maciji ya sare ka, idan ka ga wannan me yake da suna tsumma, bakin tsumma, sai ga mutum yana tsalle.
Eh. Eh. Eh.
To wannan shine. A masu kallonmu da sauraronmu, da wannan labari nawa shirin namu ya karkare. Muna yi wa masu kallonmu a fatan a sha shagalin sallah lafiya. Malam Khalifa, muna godiya.